الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta yi daidai da ranar 22 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan uku 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Wannan ne majalisi na 60 daidai a cikin karatun wannan sura, shine kuma zama na 22 a cikin wannan wata. Muna cikin aya ta 100, faɗin Allah ta'ala: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. Wannan ayar muna cikin karatunta a jiya, mun karanta daga farko inda Allah ta'ala ya ce was-sabiquna al-awwalun, da kuma marigaya waɗanda suka rigayi sauran mutane wajen imani da taimakon addini, min al-muhajirin, daga muhajirai, wal ansar, da kuma al-ansar. Muhajirai wanda suka yi hijira daga garuruwansu suka koma Madina, wal ansar, da kuma al ansar, mutanen Madina da suka taimaki waɗanda suka yi hijira. Wallazina taba'uhum bi ihsan, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Wannan shine gabar karatunmu na yau. Wallazina taba'uhum bi ihsan, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Ay wattabi'una lis-sabiqina min al-muhajirin wal ansar alladhina salaku tariqahum al-mustaqim fi al-iman wal amal as-salih. Wato waɗanda suka bi bayan wato magabata na farko cikin muhajirai da kuma al-ansar, alladhina salaku tariqahum, wanda suka bi irin hanyar su, al-mustaqim, hanyar su wadda take miƙaƙƙiya, allazina salaku tariqahum al-mustaqima fil iman wal amal salih, wanda suka bi hanyar su wadda take miƙaƙƙiya a cikin imani da kuma aikin kirki. Al-Baghawi a tafsirinsa, juz'i na 2, shafi na 382, ya ce: wallazina tabauhum bi ihsan, qila baqiyatul muhajirin wal ansar siwa as-sabiqin al-awwalin. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ana nufin sauran waɗanda suka yi hijira da kuma sauran al'ansar, waɗanda suka biyo bayan waɗanda suka fara shiga musulunci, suka fara taimakawa muhajirai. Kenan ana nufin sahabbai Su ma wanda suka yi hijira, amma wanda suka yi hijira daga baya, ko kuma al'ansar, mutanen Madina, amma kuma waɗanda suka karɓi musulunci daga baya, bayan as-sabiqun al-awwalun sun riga su karɓa kuma sun riga su taimaka wa musulunci. Kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, wannan idan har mun ɗauki min ɗin na a matsayin minci tabi'idiyya. Waƙila, Bagawi ya ce kuma wasu suka ce humul ladina salaku sabilahum fil imani wal hijrati aw an nusrati ila yawm al qiyamah, su ne waɗanda suka bi hanyar su, wanda suka bi hanyar as-sabiqun al-awwalun. Abinda ake nufi da allazina taba'uhum bi ihsan, wanda suka bi su da kyautatawa, su ne waɗanda suka bi hanyar magabatan fil imani wal hijra, wajen imani da hijira, awin nusrati ila yawm qiyama, ko kuma taimakon addini har zuwa tashin kiyama, su ne allazina taba'uhum bi ihsan. Har a yau idan aka samu wani da ya koyi da magabata na ƙwarai, to ya shiga daga cikin allazina taba'uhum bi ihsan. Yace wa qala Ata ya ce hum alladhina yazkuruna al-muhajirin wal ansara bit tarahumi wad du'a. Alladhina taba'uhum bi ihsan su ne wanda suka bi bayan muhajirai da kuma al-ansar da nema musu rahamar Allah da kuma yi musu addu'a. Wanda a koyaushe aka ambaci as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, za su yi musu addu'a, su nema musu rahamar Allah, su nema musu gafaran Allah. Su ne alladhina taba'uhum bi ihsan. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in, juz'i na 4, shafi na 94, ya ce dalla hadha ala wujubi ittiba'i sahabati al-kiram. Wannan yayi nuni zuwa ga wajabcin bin sahabban manzon Allah masu daraja. Wa wajhu dalalati anna Allah ta'ala asna ala man ittaba'ahu. Yace fuskar hujjar, Allah ya yabi wanda suka bi su, Allah ya yabo akan waɗanda suka bi sahabbai. Fa idza qalu qawlan fattaba'ahum muttabi'un alayhi qabla an ya'rifa sihhatahu fa huwa muttabi'un lahu. Yake cewa idan sahabbai suka faɗi wata magana, sai wani mai bi ya bi su akan wannan maganar kafin ma ya san ingancin maganar, to ya shiga daga cikin waɗanda suka bi su. Fa yajibu an yakuna mahmudan ala dhalik, zaka ya zama wajibi ya zama abun yabo akan bin da yayi wa sahabbai, wa an yastahiqa Ridwan, kuma ya cancanci Allah ya yarda da shi. Ya sake faɗa a dai cikin littafin, ya ce iqtada qawluhu ta'ala ittabi'uhum, faɗin Allah ta'ala ittabi, wato wallazina ittaba'uhum, faɗin Allah ittaba'uhum ɗin nan, ya ce yana hukunta as-sana ala man yattabi'u kulla wahidin minhum, yana hukunta yabo akan wanda yake bin kowanne ɗaya daga cikin sahabbai. Mana kowanne daga cikin sahabbai ya zane maka abin koyi, kake koyi da shi, to wannan yabon ya shafe ka, ka shiga daga cikin alladhina taba'uhum. Yace li annahu hukmun ulliqa alaihim, saboda hukunci ne da aka alakanta shi a kansu, su as-sabiqun al-awwalun. Yace faqad tanawalahum mujtami'ina wa munfaridin, haka wannan hukuncin ya kunshe su a lokacin da suke haɗe gaba ɗaya da kuma lokacin da suke rarrabe. Wal aslu fil ahkam al muta'alliqa bi asma'i, ya ce abin da yake shine asali dangane da sunaye waɗanda, wato dangane da hukunce-hukunce waɗanda aka rataya su da waɗansu sunaye ammatin, wato sunaye wanda suke gamammu, subutuha, abin da yake shine asali tabbatar da wannan hukuncin, subutuha li kulli fardin min tilka musammayat, a tabbatar da wannan hukuncin ga kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun waɗanda aka ambata ko aka ambaci sunayen nasu a jumlace. Da haka yake cewa kenan kowanne daga cikin sahabbai kai koyi da shi, to ka cancanci yabo kuma ka shiga daga cikin allazina taba'uhu. Ya sake faɗa dai shi Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in din, ya ce fi qawlihi ta'ala wallazina taba'uhum bi ihsan, a cikin faɗin Allah ta'ala da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa, irshadun karimun ila annahu la yuktafa bi mujarrad ad-da'wa fi ittiba'i sahabati al-kiram. Yace wannan shiryarwa ce mai kyau mai daraja zuwa ga cewa baya wadatarwa mujarradin da'awar biyayya ga sahabbai. Ana magana ka ce ni salafi ne, ni Ahlus sunna ne, mabiya salaf, mabiyin salaf, mabiyin magabata na ƙwarai, kai ta faɗa da baki amma kuma aikin kai ya saɓawa nasu.
Yace wannan baya wadatarwa. Wa inna ma la budda an yakuna al-muttabi'u muhsinan, dole ne wanda zai zamo mabiyi ga magabata, mabiyi ga as-salafus salih, ya zamo cikakken salafi, shine ya zamo muhsinan, mai kyautatawa, mai kyautata aikinsa, bi ada'il fara'idi, ta hanyar aiwatar da farillai wanda Allah ya wajabta, wajtinabil maharimi, ya kuma nisanci abubuwa da Allah ya haramta, li Allah ya qa al-iqtirar bi mujarrad al-muwafaqa, domin kada ya rudu da tsagwaran muwafaqa din da baki kawai. Li Allah ya qa al-iqtirar bi mujarrad al-muwafaqati bil qawli, dan kada ya fada cikin rudu da rudani dan ya wafaka musu da baki cewa ni mabiyinsu ne, ni salafi ne, ya faɗa da baki ya tsammanin kuma da gasken ne haka abin yake. A ba haka abin yake ba, dole sai ya bi su a aikace. Ya sake faɗa dai a cikin I'lamul Muwaqqi'in, juz'i na 4, shafi na 96, ya ce wallazina tabauhum bi ihsan, da Allah ya ce kuma da wanda suka bi su da kyautatawa, irshadun karimun ila an yuhsina almuttabi'u lahum alqawla fihim, shiryarwa ce mai kyau mai daraja zuwa ga cewa dole mabiyinsu wanda zai zama cikakken mabiyin salaf ya zama yana kyautata magana a gare su. Yanzu idan zai faɗi magana a kansu, ya zama magana ce mai kyau, magana ce ta girmamawa. Wala yaqdaha fihim, kada ya faɗi wani mummunan abu game da su. Wa qad ishtarata Allahu zalika, ya ce kuma Allah ya sanya wannan a matsayin sharadi. Allah ya sanya wannan a matsayin sharadi. Wallazina taba'uhum bai tsaya daga nan ba, sai ya ce bi ihsan. Idan ka zage su kai ihsani? Ba kai ihsani ba. Idan ka kira sunan su ka faɗi wani mummunan abu game da su, ka bi su bi ihsan? Ba ka bi su bi ihsan ba. Dole idan za ka yi magana akan sahabban manzon Allah al-muhajirun wal ansar, ya zama abin da za ka faɗa abu ne mai kyau, shine wannan ittiba bi ihsan din, shine bin su da kyautatawa. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce wa qad ishtarata Allahu dhalik, Allah ya sanya wannan a matsayin sharadi, li ilmihi bi annahu sayakunu aqwamun yanaluna minhu, saboda Allah ya san za a yi wa'insu mutane da za su zo nan gaba da za su riƙa zagin sahabban manzon Allah. Wa hadha mislu qawlihi ta'ala, wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala ba'da an dhakara al-muhajirin wal ansar, bayan Allah ya ambaci muhajirai da kuma al-ansar, sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka zo daga bayansu, wanda suka biyo bayan al-muhajirun wal ansar, wanda suka biyo bayansu, ya ƙuluna, idan suka buɗe baki za su yi magana a kansu, cewa suke yi rabbana, ya ubangijin mukfir, ya rabbana yaghfir lana, ya ubangijin muka gafarta mana, wali ikhwanina alladhina sabaquna, kaga was-sabiquna al-awwalun kenan, wali ikhwanina alladhina sabaquna, da kuma ya Allah ka yi gafara ga ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu bil imani, suka rigaye mu game da imani, su ne as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ya Allah kada ka sanya wani kunci da kullata a cikin zukatanmu ga waɗanda suka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai yawan, wato lalle kai mai yawan tausasawa ne, rahimun, mai yawan jinkai. Masu magana nan da Allah sun haƙuri, su wane ne wai? Haba, can ma na bayan nan. Rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangijinmu lalle kai mai tausasawa ne, mai yawan tausasawa. Ra'uf siga ce ta fa'ul, siga ce ta mubalagha. Haka rahim siga ce ta fa'il, wato da wazanin fa'il, siga ce ta mubalagha. Allah mai yawan tausasawa ne, mai yawan jinkai ne ga bayansa. Suratul Hashar aya ta 10. Shi yasa Imamu Malik yake cewa da wannan ayar duk wanda yake zagin sahabban manzon Allah ba musulmi ba ne. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ci da nassin wannan ayar, bayan Allah ya ambaci muhajirai ya yabe su, ya ambaci al-ansar ya yabe su, kuma sai ya ambaci waɗanda suka biyo bayan su. Waɗanda suka biyo bayan nasu su ne waɗanda suke nema musu gafara idan sun ambace su. Nema musu gafara suke yi, su ambace su da maganganu na girmamawa da yabo.
To wayannan su ne musulmi. Duk wanda ya biyo bayan su ya zanto idan ya ambace su sai dai ya zage su ko ya ci mutuncin su, to wannan ya fita daga cikin wato sahun masu imani, ya fita daga cikin masu imani. Da wannan malamai suka nassanta, suka tabbatar da cewa ɗan Shi'a na Iran waɗanda suke zagin sahabban manzan Allah ba musulmi ba ne ba. Da wannan suka tabbatar da cewa ba musulmi ba ne. Waɗanda suke zagin sahabban manzan Allah, suke cin mutuncinsu, suke zagin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dukkaninsu ba musulmi ba ne. Ka daina ma kallon su a matsayin musulmi, balantana ka riƙa yin muƙarana cewa to ai tunda su musulmi ne, waɗannan kafirai ne, kaza ne. Kalle su duka a matsayin kafirai, sannan ka kalli cikin su wanne yafi illa, yafi cutarwa ga musulmi da musulunci. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya. Amma kar ma ka kalle su a matsayin musulmi a karan farko. Idan ma ka kalli cewa ai suna kalmar shahada, suna kaza, munafikai ma suna kalmar shahada a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai amfana da su da komai ba. Sannan yaƙin da suke yi da Isra'ila ba yaƙi ba ne na addini. Ba Isra'ila tana yaƙar su ba ne dan suna musulunci, ko kuma su suna yaƙar su da juna dan su suna Yahudawa, suna bin addini Yahudanci. Yaƙi ne na wani makami da suke so su mallaka, wani makami da ake ce masa makamin nukiliya, shi ne suke so su mallaka. Ai ta zama da su, ana tattauna da su akan su dakatar da wannan, sai sun ce sun dakatar, sai a sa kwamitin bincike, sai ya bincika, sai ya gano suna nan suna ci gaba da yi. To shine aka ga an yi ta bin su, suka yi sun yi ta bin su ta lalama, sun ki bari. Shine dalilin suka fara kai musu hari don su lalata wannan guri da suke kera waɗannan makamai na nukiliya. Wannan shine dalili, saboda an san idan suka mallaki wannan makamin to barazana ne hatta ga musulmin da suke zagaye da su. Kalli yanzu kawai Isra'ila tana taɓa su, da suka tashi mai da martani sai suka yi ta kai hari kasai da suke zagaye da su na musulmi, da sunan cewa wai baz baz ne na Amerika suke kaiwa hari, alhali kuma ko ina jefawa suke. To wannan shine gillin da yake cikin zakatansu. Duk wanda yake tsananin ƙiyayya da suke wa Abubakar da Umar, duk wanda yake cewa Abubakar radiyallahu anhu, duk wanda yake cewa Umar radiyallahu anhu, yadda suke kin Abubakar haka suke kin shi. Duk wanda zai kira Abubakar ya ce radiyallahu anhu, ya kira Umar ya ce radiyallahu anhu, to yadda suke kin Abubakar da Umar haka suke kin ka kai ma da kake bin su kake nema musu yardan Allah, haka suke kin ka. To menene na kuma ƙoƙarin danganta su da musulunci? Wannan shine abin da yake faruwa. Yaƙi ne na a hana su mallakar wani makami da in sun mallake shi to zai zama barazana gare ka har kai nan da kake da'awar sunna. Wannan makami in sun mallake shi barazana ne a gare ka, ba karamar barazana ba. Akan wannan ake yaƙi, ba wai akan wai suna musulunci ko suna kaza. America sun san musulunci yan Shi'a ba wani musulunci ba ne, ba ruwansu da musulunci yan Shi'a, bal ma taimaka musu suke yi don su ci gaba da yaɗa wannan musulunci nasu, don sun san gurɓataccen musulunci ne. Ba akan wannan suke yaƙar su. Allah subhanahu wataala ya samu gane, Allah ya samu dace. A nan muna fahimtar cewa wato duk sauran al'ummomi da suka biyo bayan sahabbai as-sabiqun al-awwalun suna shiga cikin faɗin wannan lafazin na wallazina taba'uhum bi ihsan. Haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin allazina taba'uhum bi ihsan. Yace gaba ɗayan su a dunkule radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Ay radiyallahu anhum, radiyallahu anis sahabati sabiqin. Allah ya yarda da sahabbai waɗanda suka gabata, almuhajirun din wal ansar, almuhajirin din wal ansar, duk Allah ya yarda da su. Wattabi'ina lahum bi ihsan, da wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Lima ata'uhu, Allah ya yarda da su saboda da'a da biyayya da suka yi masa. Wa raduhum anillah, su ma kuma sun yarda da Allah, lima an'ama alaihim fid dunya, saboda abin da ya yi musu na ni'ima a duniya, wa athabahum fil akhirah, da kuma sakamako da ya ba su a lahira. Ibn Taymiyya a cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, shafi na 572, ya ce was-sabiquna al-awwalun, ya ce Allah subhanahu radiyallahu anis sahabati as-sabiqina ridan mutlaqa. Ibn Taymiyya ya ce Allah subhanahu, Allah tsarki ya tabbatar masa, tsarki ya tabbata a gare shi, radiya anis sahabati as-sabiqina ridan mutlaqa, ya yarda da sahabbai da suka gabata yarda sakakkiya wadda babu wani kaidi tare da ita, ba a sa wani kaidi ba.
Bi qawlihi, tare da faɗin sa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. A can gaba ya ce radiyallahu anhu. An fahimta? Kenan ba a sa wani kaidi ba, matuƙar ka shiga daga cikin as-sabiquna al-awwalun, sahabban nan magabata na farko, muhajirai da al-ansar, to ka shiga daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su. Wannan babu wani sharadi. Faradiya an as-sabiqina min ghairi ishtirati ihsani. Allah ya yarda da as-sabiqin, sahabbai magabata, al-muhajirin wal ansar, min ghairi ishtirati ihsani, ba tare da ya sa sharadin ihsani ba. An gane ko? Ba wani sharadi. Walam yarda an tabi'in, amma bai yarda da tabi'ai ba waɗanda suka biyo bayan sahabbai, illa an yattabi'uhum bi ihsan, sai fa idan sun bi sahabban nan bi ihsan, da kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce walladhina taba'uhum bi ihsani, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Waɗancan ba a sa musu sharadi ba, kawai matakar kai sahabi ne, kana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, to ka shiga daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su. Amma su wanda suka biyo bayan sahabbai, sai wanda suka bi sahabban da kyautatawa. An gane? To wannan sai dunkule su gaba ɗaya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Fath aya ta 18, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan a yayin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin itaciyan nan a farfajiyar Hudaybiyya, fa'alima ma fi qulubihim, sai Allah ya san abin da yake cikin zakatansu na imani, fa anzala sakinata alaihim, sai ya saukar da natsuwa a kansu, wa athabahum fathan qariba, ya ba su wani budi wanda yake makusanci. A cikin ayar Allah ya nuna ya yarda da mu'minan nan gaba ɗaya da suka yi wa manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashin itaciya, saboda ya san abin da yake cikin zakatansu. Ibn Taymiyyah a cikin As-Sarim al-Maslul a shafi na 572 ya ce dalla qawluhu ta'ala radiyallahu anhu, faɗin Allah ta'ala radiyallahu anhum yayi nuni zuwa ga cewa annahum min ahli thawabi fil akhirah, su suna daga cikin ma'abuta lada a lahira, suna daga cikin ma'abuta lada waɗanda Allah subhanahu wataala zai ba su lada a lahira, sahabban manzon Allah da wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Sannan kuma wannan lafazi na radiyallahu anhum yayi nuni zuwa ga annahum yamutuna ila alal iman wa annahum yamutuna alal iman alladhi bihi yastahiquna dhalika, cewa kuma waɗannan sahabban gaba ɗaya da wanda suka bi su da kyautatawa za su mutu akan imani. Yayi nuni zuwa ga cewa za su mutu akan imani alladhi bihi yastahiquna dhalik, wanda da shi ne za su cancanci wannan yarda. Farrida min Allah sifatun azaliyya, yarda daga Allah sifa ce ta tun azal. Fala yarda illa min abdin alima annahu yuwafiquhu ala mujibatir rida. Allah baya yarda sai ga bawan da ya san cewa zai dace da shi akan abubuwan da suke wajabta wannan yardar. Allah baya cewa ya yarda da wani sai wanda ya san zai yi abin da zai janyo masa yardansa. Wa man radiyallahu anhu lam yasqat alaihi abada. Duk wanda Allah ya yarda da shi to ba zai sake fushi da shi ba har abada. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Ya sake faɗa dai a cikin shafi na 573 Asarimul Maslul din. Yace kullu man akhbara Allah annahu radiyallahu anhu. Duk wanda Allah ya bayar da labari cewa ya yarda da shi, fa innahu min ahli aljanna, to wannan dan aljanna ne. Kaji abin da dan shi'a bai san yaji, abin da yake bakin cikin yaji. Duk wanda Allah ya bayar da labari cewa ya yarda da shi, fa innahu min ahli aljanna, to wannan yana daga cikin yan aljanna. Wa in kana ridahu anhu ba'da imanihi wa amalihi salih, fa innahu yazkuru dhalika fi ma'rad ath-thana. Ko da ku ya kasance wannan yardan tashi da ya gaya masa, ya ce na yarda da shi, Allah ya ce ya yarda da shi, ya yi hakan ne bayan imaninsa da aikin kirki, bayan ya yi imani ya aikata aikin kirki, sannan ne Allah ya ce ya yarda da shi. Fa innahu yazkuru dhalika fi ma'rad ath-thana'i alayhi wal madhi lahu. To ila Allah yana ambato wannan ne a gurin bayyana yabo a gare shi da kuma jinjinawa a gare shi. Ma'ana Allah ya faɗi wannan ne don ya nuna wannan a matsayin yabo. Falau alima annahu yata'aqqabu dhalika ma yusqitu ar-rabba, inda Allah ya san wannan mutumin da Allah ya ce ya yarda da shi, Daga baya zai zo ya aikata abin da yake fusatar da Allah, lam yakun min ahli zalika, to ba zai kasance daga cikin waɗanda suka cancanci Allah ya nassanta cewa ya yarda da su ba. An gane wannan? To kaga wannan shine abin da yake yin raddi ga aqidar 'yan Shi'a, wanda su suke cewa eh, Allah ya yarda da su a karan farko, amma daga baya da suka zo suka yi ridda, suka yi wa Sayyidina Ali hasada a faɗarsu, suka ƙwace masa wulaya da shugabanci, sai Allah subhanahu wataala ya dawo sai ya hushi da su. Su haka suke cewa. To da aka zo musu da irin wa'annan hujjojin, sai suka kirkiri wata aqida da suke kira ar-raja, aqidatur raja, wato Allah yana yi da fashi, ma'ana Allah zai iya yin abu daga baya kuma ya zo ya ce ya fasa, ya ce ya yarda da kai, daga baya kuma ya zo ya ce ya fasa. Suka ce duk wannan yana faruwa, sai na nan a aqidansu suka kirkiro wannan dan duk su rusa wannan ayoyi da muke ta karantawa da wa'annan maganganu na malamai. Ibn Kathir a tafsirinsa, juz'i na 4, shafi na 203, ya ce akhbar Allah al-azim annahu qad radiya an as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar. Allah ya bayar da labari, Allah mai girma da ɗaukaka ya bayar da labari akan cewa ya yarda da sahabban nan magabata, marigaya na farko, wanda suka rigayi sauran mutane wajen imani da taimakon addini. Allah ya faɗi cewa ya yarda da su, min al-muhajirin wal ansar, cikin muhajirai da al-ansar, wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su da kyautatawa. Fa ya waila man abghadahum. Ibn Kasir ya ce kai can wanda yake hushi da su, aw sabbahum, ko kuma ya zage su, aw abghada aw sabba ba'dahum, ko kuma yayi hushi ko ya zagi wasu daga cikin su, ya zagi wasu daga cikin su, kamar wasu daga cikin sufaye yan ɗariƙu da suke zagi irin su Muawiya da sauransu, suke zagi irin su Abu Sufyan, irin su Muawiya. Ana samun wasu daga cikin sufaye da suke yin irin wannan. Ko ka zage su gaba ɗaya, ko ka zagi wani sashi daga cikinsu. Ibn Kasir ya ce kai can wanda ya yi wannan, wala siyama sayyidu sahabati ba'da rasuli wa khairuhum wa afdaluhum. Yace musamman ma shugaban sahabbai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin su, mafi falalan su, as-siddiqul akbar, siddiqin nan mafi girma, wal khalifatul a'zam, khalifan nan mafi girma, Abubakar ibn Abi Quhafa, Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu, radiyallahu anhu wa arda. Yace musamman zagin wannan wanda yake da wannan matsayin shine mafifici a cikin wannan al'umma in ka cire manzon Allah. Sai a samu wani zai iya zuciyar shedan zai gurɓata zuciyarsa har ya kai matakin zagin sayyidina Abubakar ko kafirta shi. Yace fa inna ta'ifata al-makhzula min ar-rafidati yu'aduna afdal as-sahaba. Yace tawagan nan watsatsiya a bar watsarwa, min ar-rafida, daga rafidawa ɗan Shi'a irin wa'annan na Iran, yu'aduna afdal as-sahaba, su adawa suke yi da mafifici, mafi falalar sahabbai gaba ɗaya. Wa yubghidunahum, mafi falalan sahabbai, wa yubghidunahum, kuma adawa suke yi da su, fushi suke yi, kiyayya suke yi da su. Wa yasubbunahum, kuma zagin su suke, zagin su suke yi, zagi na fitar hankali, har ma sun mayar da zagin kamar ibada. A addini zagi baya zama ibada. Hatta Fir'auna, wanda Alkur'ani ya nassanta cewa kafiri ne, idan ka ɗauko carbinka, idan baka iya lissafi da yatsu ba, sai ka ce sai ka la'anci Fir'auna su 1000, sai ka kama jan carbi, Allahumma la'an ala Fir'aun, Allahumma la'an ala Fir'aun, Allahumma la'an ala Fir'aun, Allahumma la'an, Allahumma, kai 1000, lada nawa zaka samu? Lada nawa zaka samu? Ko guda ɗaya ba zaka samu. Na fatan fahimta. Na babu inda Allah ya shar'anta zagin Fir'auna a matsayin addini, balantana ka yi ka samu lada. To balantana wanda yake zagin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yace to wannan ta'ifa wadda take watsatsiya, su ne suke yin adawa da mafi falala daga cikin sahabbai, suke zagin su. Yace iyazan billahi min zalik, Allah ya tsare mu daga wannan. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa, wannan shi yake nuni zuwa ga cewa hankulan su a kife suke, wa qulubuhum mankusa, zukatan su ma a kife suke.
Hankulan su ma'akusa, ma'ana suna tafiya ne akasin yadda hankalin masu hankali ke tafiya. In kai kana ganin abu baki ne, to su fari suke ganin sa. In kana ganin sa fari, to su baki suke ganin sa. Uquluhum ma'kusa wa qulubuhum mankusa. Sannan zukatan su a kife suke haka, kamar ka ɗauko kofi ne sai ka kifa shi haka a ƙasa, ko ka ɗebo ruwa ka zuba, zai shiga a ciki? Ba zai shiga ba, saboda ka kifa kofin, ko ka zuba ruwa ba zai shiga ba. To haka imani baya shiga zukatansu. Don Shi'a hankulansu kullum a sukurkuce yake, ana gabas suna yamma, addininsu duk kullum yana kishiyantar addinin Ahlus Sunna. Duk abin da kuke yi a sunnance, to su kishiyarsa suke yi da sunan addini. Ko kuna tauhidi, su shirka ce addininsu. Ko kuna sunna, su bid'a ce addininsu. Kuna yi imani, to su munafurci ne addininsu. Ko yaushe suna akasin Ahlus Sunna ne, haka suke. Sannan zukatansu a kife suke, yadda ka san kofi a kife, an kifa kofi, ko ka so ka zuba wani abu a ciki ba zai shiga ba. Haka zukatan yan Shi'a suke. Yace fa aina haula min al-iman, inji Ibn Kathir fa, ba inji kar wani ya zo ya ce malam ne ya ce, Ibn Kathir ne ya ce. Ka je juz'i na 4, shafi na 203, zaka ga maganar Ibn Kathir. Ko karantawar ma laifi ne? In ba dan a karanta ba, me yasa ya rubuta? Me yasa aka rubuta? Kuma a Arlit aka na sayi littafin na Ibn Kasir, a nan garin na saye shi, daga ana saida shi a garin. Don haka wannan shi yake nuna cewa ba muminai ba ne. Fa aina haula'i min al-imani bil Qur'an? To wayannan kuma ya za ka danganta su da imani da Qur'ani? Haka su ba su yarda da Qur'ani ba kwata kwata. Cewa suke wannan Qur'ani da yake hannun mu jabin Qur'ani ne, na gasken yana hannun mahadinsu, sai ran da ya fito daga sirdab din sannan ne zai zo da Qur'ani na gaske. Da ka su wannan Qur'anin suna riƙe da shi ne kawai a matsayin wucin gadi, amma ba cikakken Qur'ani ba ne a wajensu. Idh yasubbuna man radiyallahu anhu, a yayin da suke zagin waɗanda Allah ya ce ya yarda da su. Ina imanin su da Alqur'ani yake? Babu. Yace wa amma Ahlus sunna, amma Ahlus sunna fa innahum yataraddawna amma radiyallahu anhu, su kullum suna nema wa wanda Allah ya yarda da su yardan Allah ne. In sun kira su ce radiyallahu anhu, Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Usman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, Al-Hasan radiyallahu anhu, Al-Husayn radiyallahu anhu, Huzaifa radiyallahu anhu. Duk wanda suka kira daga cikin sahabbai za su ce Allah ya yarda da shi ko Allah ya yarda da shi. Wa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu, suna zagin wanda Allah ya zage shi, wanda Allah da manzansa suka zaga, su ma sai su zage su, ma'ana suna la'antar wanda Allah da manzansa suka la'ance su. Wa yuwaluna man yuwalillah, sannan suna yin soyayya da mawalaci da wanda Allah yake son sa, yake son su, yake mawalaci da su. Wa yu'aduna man yu'adillah, kuma suna adawa da wanda Allah yake adawa da su. Wa hum muttabi'una la mubtadi'un, daka su ahli sunna masu biyayya ne, masu bin annabi ne, masu bin hanyar magabata ne, ba masu kirkira ba ne. Wa yaqtaduna wala yabtad'un, dan haka su biyayya suke, koyi suke yi, ba sa kirkira. ولهذا هم حزب الله المفلحون, shi yasa suka zama su ne rundunar Allah wanda suka rabauta. Wa ibaduhul mu'minun, su ne kuma bayan Allah wanda suke masu imani. Wannan duka inji Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, juzu'i na 4, shafi na 203. An ruwaito daga Humayd bin Ziyad yana cewa qultu yawman li Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, wata rana na cewa Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, ala tukhbiruni an sahabati fima kana bainahum min al-fitan? Shin ba za ka bani labari game da sahabbai ba a tattare da abin da ya kasance a tsakaninsu na fitintunu? Faqala li, ya ce sai Muhammad bin Ka'ab sai ya ce min inna Allah ta'ala qad ghafara li jami'ihim, Allah ta'ala ya gafarta wa dukkaninsu gaba ɗaya. Wa aujaba lahumul jannata fi kitabihi, kuma ya wajabta musu aljanna a cikin littafinsa. Muhsinuhum wa musi'uhum, wanda ya kyautata ɗinsu da wanda ya munana daga cikinsu, dan su ba sa musu sharaɗin ihsan ba. Allazina taba'uhum su aka sa sharaɗin walazina taba'uhum bi ihsan. Amma su hatta waɗanda suka munana wasu ayyuka daga cikinsu, wanda a tarihi sun taɓa yin wani abu na kuskure, wannan kuskuren kamar ka ɗauko dattin akai hanka ne ka karkaɗa a cikin teku, zai gurɓata wannan tekun? Ba zai gurɓata ba in an danganta da ayyukan alkhairinsu.
Da haka wannan kuskure da za a samu ɗayansu ya aikata zai dulmiye ne a cikin ayyukan alkhairinsu masu yawa. Kuskure ne kuma a matsayinsu na 'yan adam wanda ba ma'asumai ba, a samu wani daga cikinsu ya yi kuskure, wannan ba zai zama dalilin a lalata dukkanin ayyukansu na alkhairi ba. Wannan rashin adalci ne. Da haka ya ce Allah ya yi musu alkawarin aljanna, muhsinuhum wa musi'uhum, wanda ya kyautata cikinsu da wanda ma ya munana. Fa qultu lahu, Humayd sai ya ce sai na ce masa, wa fi ayyi mawdi'in awjaba Allahu lahum aljanna, a wani guri ne Allah ya wajabta musu aljanna? Fa qala subhanallah. Wannan kalma ce ta mamaki. A ce alam taqra qawluhu ta'ala, shin baka karanta faɗin Allah ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar? Sai koro masa wannan ayar har zuwa ƙarshen ta. Yace faqad awjaba subhanahu li jami'i sahabati aljanna, Allah ya wajabta wa dukkanin sahabban manzon Allah aljanna, wa sharata ala tabi'ihim an yaqtadu bihim fi amalihim alhasana. Sannan ya sawa wa masu bin su sharaɗin su yi koyi da su a cikin ayyukansu tare da kyautatawa. Wa Allah ya ƙulu fihim illa husnan la su'a, kada su faɗi wani abu game da su sai mai kyau, kar su faɗi wani mummunan abu game da su. Shi yasa hatta a risala da sauran tafai muke karantawa suna cewa kada mutum ya tsoma baki a cikin saɓanin da ya shiga tsakaninsu. Shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kuma Allah ya musu tattalin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta. Ai wa hayya Allahu ta'ala li ashabin nabiyyi wat tabi'ina lahum bi ihsanin jannatin fi ad-dar al-ukhra, fi ad-dar al-akhirah. Allah ya tanadar wa sahabban annabi da wanda suka bi su da kyautatawa a can gidan lahira, ya yi musu tanadin gidaddajin aljanna tajri tahta ashjariha wa ghurafiha wa qusuriha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin itatuwa da ɗakuna da benayen aljannar. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta abadan, har abada. Ay labithina fiha ala dawami bil intiha, za su dawwama a cikin aljannan nan zama na dawwama babu ƙarshe. Fala yamutuna fiha, ba za su mutu ba a cikin aljanna, wala anha yantaqilun, sannan ba za a ciratar da su daga aljannan akai su wani wajen ba. Zalika al-fawzul azim, wancan shine rabo wanda yake mai girma. Ay dukhulul jannati wal khuludu fiha, shiga aljanna da kuma dawwama a cikinta, a'zamu fawdin yahsulu bihi kullu marghubin, shine mafi girman rabo wanda dukkan mai kwaɗayin rabo zai samu. Wa yandafi'u bihi kullu mahzur, shine mafi girman rabo da ake tunkuɗe duk wani abin tsoro da shi. Da zaran mutum ya riga shiga aljanna shikenan. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nesantar da shi daga wuta kuma aka shigar da shi aljanna, hakika ya rabauta. Aka yi ta'abiri da ismul ishara na nesa, aka ce wa zalika. A ciki akwai bayani game da nisan matsayinsu a cikin aljanna. Zalika kamar ana nuna su ne, ga su can ka kalle su, wancan shine matsayinsu a aljanna. Zalika wancan shine matsayinsu, kamar ana son a nuna kololuwar martabarsu da matsayinsu a aljanna. Wa izami darajati min mu'minil a'rab, wato wa izami darajati, da kuma girman daraja da suke da shi in an danganta da mu'minan larabawan ƙauye. Wa'annan as-sabiqun al-awwalun sun fi waɗancan nesa ba kusa ba. Abu Hayyan a tafsirinsa ya ce a cikin ayar fil ayati munasabatun hasana, a cikin ayar akwai wata munasaba mai kyau. Fa innahu ta'ala lamma bayyana fada'il al-a'rabi al-mu'minina al-mutasaddiqin, ya ce a yayin da Allah ta'ala ya bayyana falalar larabawan ƙauye, muminansu masu gaskiyar imani, kuma a'adda lahum minan na'im, da kuma abin da ya masa tattali na ni'ima, bayyana hal haula'i sabiqin, sai Allah ya bayyana halin wa'innan magabatan, wa ma a'adda lahum, da abin da ya musu tanadi. Wa shattana ma baina al-idadaini was-thana'aini, ya ce akwai kuma bambanci mai girman gaske tsakanin tattalin guda biyu, tattalin da ake wa larabawan ƙauye da kuma tattalin da ake wa as-sabiqun al-awwalun. Haka kuma akwai bambanci mai ratar gaske tsakankanin yaban da aka yi wa larabawan ƙauye muminansu, muminan larabawan ƙauye, da kuma wanda aka yi wa wato ainihin as-sabiqun al-awwalun. Yace fa hunaka qala, a lokacin da Allah zai ambaci abin da yayi wa wato yaban da yayi wa larabawan muminan larabawan ƙauye, sai ce ala innaha qurbatul lahum, wannan abin da suka aikata na infaki qurba ne, kusanci ne a gare su.
Amma su wa'annan sai ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Kaga akwai bambanci tsakanin yaban guda biyu. Wa hunaka, a can ya ce sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi. Waɗancan muminai larabawan ƙauye, Allah ya ce da sannu Allah zai shigar da su a cikin rahamarsa. Wa'annan fa me ya ce? Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah ya yi musu tanadin gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta. Wa huna khatama, wa hunaka khatama, a can sai Allah ya rufe ayar su muminan larabawan ƙauye, da aka zo ƙarshe sai ya ce inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinkai. Tawayar da aka samu tattare da su Allah zai gafarta, Allah ya gafarta. Rahiman kuma mai jinkai ne, zai ji kansu. Amma a nan sai aka rufe ayoyin da me? Zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake mai girma, wanda yake shi ke nuna bambanci tsakanin waɗancan da wa'annan. Da wannan muke ganin cewa wannan ayar mai daraja ta yabi as-sabiqin al-awwalun, as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar wa man ittaba'ahum bi ihsan, da wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Allah ya musu wannan yabo li quwwati imanihim, saboda ƙarfin imanin su, wa safa'i nufusihim, da kuma tsabtatuwar zukatansu, wa itharihim ma inda Allah ala hadhihi dunya wa ma fiha, saboda kuma abin da suka yi na zabar abin da yake wajen Allah, suka fifita shi akan wannan duniyar da abin da yake cikin ta. Sannan Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rab
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Wa akharuna i'tarafu.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wa mimman haulakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin azim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa mimman haulakum ayyuhal mu'minun, kuma daga waɗanda suke gefen ku ya ku masu imani, min al-a'rabi, daga larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafikai. Daga wanda suke gefen ku na larabawan ƙauye akwai munafikai. Wa min ahli Madina, haka daga cikin mazawwa Madina, a cikin Madina akwai munafikai, munafiquna, akwai munafikai. Yace fal madinatu asimatul islam, ita Madina ita ce asima, ita ce babban birnin musulunci. Wa ghayruha tabi'un laha, duk garin da ba ita ba to yana binta ne, ya zama kamar ƙauyenta, yana binta ne. Fa ka'annahu yaqulu, to kamar Allah ta'ala yana cewa ne wa yujadu sinful munafiqina min hawli al-asima, akwai wani sinfi na munafikai a gefen wato babban birnin Madina. Wa fiha, haka kuma a cikin Madinan akwai wani sinfi na munafikai, maradu alal nifaqi, wannan sinfin sun goge, sun goge alal nifaqi akan munafirci, ma'ana sun doge akan munafirci kuma sun iya shi ƙwarai da gaske. Lajju fihi wastamarru alaihi wa hadaquhu, sun dulmiya cikinsa, sannan sun shuɗe a kansa, sannan kuma sun ƙware a wajen aiwatar da shi. Hatta la yakhfa, hatta la yakhfa, wato in sirta, hatta la yakhfa ila an sirta, haka ne na tsallake. Hatta la yakhfa amrahum, har ya kasance al'amarinsu baya ɓuya. Hatta la yakhfa, ba la yakhfa ba, hatta la yakhfa amrahum, har ya kasance al'amarinsu yana ɓuya, ba a iya gano su saboda ƙwarewarsu ta fuskar munafurci. Hatta la yakhfa amrahum, hatta la yakhfa amruhum, har ya kasance la yakhfa amruhum, al'amarinsu yana ɓuya, ba a ma iya sanin cewa su munafikai ne saboda ƙwarewa da suka yi a munafurci. La ta'lamuhum, ba ka sanin su, ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi.
Lima balagu fi tahayyuli fi nifaq, saboda makurar da suka kai, matakin da suka kai na dubara da wayo da ƙwarewa a cikin munafirci. Ila an sirta bi haisu la ta'lamuhum, har ka kai matakin da kai ma baka iya gano su. Ma'a safa'i khatirika, tare da tsabtatuwar tunaninka, wa adam ittila'ika alal asrar, da kuma rashin tsinkayenka ga sirrurruka. Allah bai sanar da kai ilimin abin da yake ɓoye a cikin zukata ba, shi yasa baka iya sanin abin da yake cikin zuciyarsu sai Allah ya sanar da kai. Nahnu na'lamuhum, Allah ya ce mu ne muke sanin su, mu muke sanin su, inji Allah subhanahu wataala. Nahnu na'lamuhum, mu ne muke sanin su. Sanu'adhibuhum marratayn, da haka za mu musu azaba karo biyu, bil fadihati aw al qatl fi dunya wal azab fi al qabr, ta hanyar kunyata su a duniya da kuma kashe su a nan duniya. Yace bil fadihati, ta hanyar kunyata su, aw al qatl, ko kuma kisa, idan munafircin nasu ya kai matakin a kashe su. Fi duniya, wannan zai faru da su a duniya, shine azaba da za a yi musu a karon farko. Sannan wa azabal qabri, da kuma azabar kabari, wa azabil qabri, da kuma azabar da za a yi musu a cikin kabari, ita ce azabar da za a yi musu a karo na biyu, shine ma'anar marratayn din, marratan fi dunya wa marratan fil qabr. Karo na farko a duniya, karo na biyu a cikin kabari. Sannan su je lahira su samu azaba wadda take ta lahira. Summa yuradduna fil akhirah, sannan a mayar da su a lahira, ila azabin azim, zuwa ga azaba wadda take mai girma, huwa naru, wanda shine azabar wuta. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, a lokacin da Allah ta'ala ya bayyana kamalar wato halin muminai, a lokacin da Allah ya bayyana wato halin kammalallun muminai gaba ɗayansu, sai ya biyo baya da ambatansu kuma waɗanda suke kammalallu a munafirci. An gane yadda aka faɗi waɗancan su ne masu kamala a wajen imani, to ga wasu munafikai su kuma da suke masu kamala amma a munafirci. An gane, min ahlil badwi wal hadar, daga 'yan ƙauye, ƙauyen Madina da kuma 'yan birnin Madina. Wa atafahum alaihim, wa sannan Allah ya adafin su, ya yi adafin su, ya ce wa mimman haulakum, aka yi adafin waɗannan akan waɗancan, min babi atfi diddi ala diddi, daga abin da malamai suke cewa babi ne na adafin kishiya akan kishiyarsa. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun, kuma daga waɗanda suke gefen ku, min al-a'rabi, daga larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafikai. Ai wa min sukkanil bawadi alladhina hawla madinatikum, daga mazawwa ƙauye, mazauna ƙauye, ya ku musulmi wanda suke zaune a gefen Madina, akwai munafikai, da ka ku yi hankali da su. Wa min ahlil Madinati, haka a cikin 'yan Madinan ma akwai munafikai, su ma ku yi hankali da su. Akwai waɗansu mutane na daban munafikai ne wanda suke zaune a cikin ƙwaryar Madina. Ibn Taymiyya ya ce fa jami'ul abniyati tadkhulu fi musammal Madina, dukkanin gine-gine da suke cikin birni da zagayen birni suna shiga cikin abin da ake kiransa Madina. Wa ma kharaja an ahliha, duk abin da ya fita kuma daga wato mutanen garin, ya zama mutum ya koma can ƙauye, ya koma ya fita daga cikin garin can da nisa, ya yi gini, fa huwa min al-a'rabi ahli al-amud. To wannan ya shiga daga cikin larabawan ƙauye, irin wanda suke tafiya can su ya da zango, wasu su yi 'yan gine-ginen su, wasu su yi bukkoki, waɗansu kuma su yi rumfa irin wannan da ake yi da fata da sauransu. To wa'annan su ake kira mutanen ƙauye, cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 24 shafi na 15. To Allah ya ce daga cikin waɗanda suke kewaye da ku na larabawan ƙauye da kuma waɗanda suke cikin Madina, munafiquna, akwai munafikai, maradu ala nifaqi, sun goge wajen iya munafurci. Ma'anan maradu ai aqamu wa lam yatubu. Aqamu, sun doge, sun goge abin nan, sun dage akan munafurcin, sun ki tuba. Wasu kuma suka ce ai lajju fihi wa abau ghayrahu, ma'ana sun dage a cikinsa, sun nace a cikin munafurcin, sun ƙi karɓar duk wani abu wanda ba shi ba. Duka ma'anan kusa da kusa ne. Qurtubi yake cewa wa aslul kalima, asalin kalmar maradu ɗin nan, min al-lini wal mulamasati wat tajarrud, daga laushi ne da kuma abin da zai yi rashin kaushi, Wa tajarrud, da abin da zai tube. Asalin kalmar daga nan ta samu asali. Fa ka'annahum tajarradu lin nifaq, to sun zama kamar mutane da suka tube jikinsu daga duk wani abu sai munafurci kawai. Shi yasa suka goge. Kamar kai ne kai takassusi a wani fanni na ilimi, sai a ce ai wani gogagge ne. Da ko mikuran na shi na da shi can. Na'am, yake cewa kamar a ce, nake cewa kamar a ce mutum ne ya takassusi akan wani fanni na ilimi, sai a ce wani ai shi yayi takassusi a fanni kaza. Shi yasa idan mas'alan ta cure wajen shi ake komawa, saboda shi ne ya tsaya ya dage ya ɗauki shekara da shekaru yana karatu yana bincike akan wannan fannin, sai a ce wani yayi takassusi akan abu kaza. To kamar sun yi takassusi ne akan munafurci, sun tuɓe daga dukkan wani abu sai munafurci. Shine ma'anan maradu. Daga nan aka samo kalmar ramalatun marda'u, wato rairayi ko ƙasa wadda take marda, ai la nabata fiha, ƙasar da babu tsiro a kanta, sai a ce ramlatun marda. Ko kuma a ce ghusnun amrad, reshi wanda yake amrad, ai la waraqa alaihi, reshen da bai da kunnuwan itace, reshe ne na ice amma babu kunnuwa, sai a ce ghusnun amrad. Ko a ce gulamun amradu, yaro matashi amrad wanda babu gemu, gemu bai fara tsoro masa ba. Ko a ce abin nan a kira wato abin nan bina amrad, a ce tamridul bina, shine shafe gini, a yi gini kuma a shafe shi, ko a shafe ƙasan a sa karo ta yadda in ka shafa baka jin wani kaushi kaushi. Daga nan aka samo sarhun mumarradun min qawari, sarhun mumarrad wanda aka shafe shi, in ka taba baka ma jin wani kaushi. Suratul Naml aya ta 44. Akan ce marada yamrudu murudan wa muradatan, ana nufin wato mutum ya zamo ya mai da hankali akan abu, ya nace cikinsa, ya yi takassusi a kansa, ya goge a kansa. Ai tamarranu ala nifaqi, sun tsaya sun ba wa kansu horo, sun dage sun doge akan munafurci, hatta asbaha sajiyatan lahum min ghairi takalluf, har munafurcin ya zama ɗabi'arsu, ba ma sai sun kallafa wa kansu wani abu ba, haka suke yin sa kawai, abin nan a ɗabi'ance kawai ya zama ɗabi'arsu, har munafurcin ya zama ɗabi'arsu, haka kawai suke aikata shi a aikace ba tare da ma sun tsaya sun kallafa wa kansu. Sun goge ƙwarai a wajen iya munafurci. Duk wani wanda ba su ba to baya iya gane munafikai ne, kuma suka shuɗe akan munafurcin suka ƙi tuba. Shine ma'anan maradu alal nifaq. Al'ibratu fi hadha siyaq, abinda za mu samu na darasi a wannan siyaƙin, su wa'annan munafikan sun rabu gida biyu, ɓangarori ne guda biyu. Fariqun urifu bi aqwaliha wa bi aqwalin qaluha wa a'malin amiluha. Akwai wani kaso na munafikai waɗanda su ana gane su ta wa'insu maganganu da suka faɗa da kuma wasu ayyuka da suka aikata. Wa'innan maganganun da suka yi ta faɗa da wa'innan ayyukan da suka yi ta aikatawa su suka sa aka gano cewa su munafikai ne. An gane? Wa fariqun, to akwai wani ɓangare na munafikai na biyu wanda su ne za a fara magana akan su a yanzu. Waɗanda aka faɗa a baya yawanci wani aiki suka yi har aka gano su munafikai ne, amma su wa'innan maradu alal nifaqi wa hadhiquhu, sun goge a wajen iya munafurci, sun iya shi sosai, hatta sara almasa na'ima, har ya zama ba wani kaushi, in ka shafa ma baka jin alamunsa. La yukadu yash'uru ahadun bi shay'in yastankiruhu minhu, ba wani abu da zaka gani a tattare da shi da zaka yi inkari. Siffarsa ta ƙwarai, maganganunsa na ƙwarai, ayyukansa na ƙwarai, ba wani abu da zaka gani tare da shi ya alamta maka wannan munafiki ne. Wa kullum min al-fariqayn, to kowanne daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu, yujadu fi kulli asrin, ana samun su a kowane zamani. A kowane zamani ana samun irin waɗannan munafikan. Wani shi bai iya munafiki ba, bai goge ba, da ya fara sai a gano shi, sai a gane wannan munafiki ne ta hanyar maganganunsa, ta hanyar ayyukansa. Amma wasu saboda gogewa Za ka zauna tare da su shekara da shekaru, wani ka yi shekara 10 da shi yana munafurtanka. Abu kaza da ka nema baka samu ba, ashe shi ne. Abu kaza da kai niyyar yi ya lalace, ashe shi ne. Dukiyarka kaza da ta salwanta, ashe duka shi ne. Yana taimaka zagon ƙasa, yana munafurtar ka, kuma yana gindinka, kuma yana nuna maka cewa ya fi kowa son ka, amma baka gano shi ba. Akwai irin wa'annan har yanzu ana samun irin wa'annan. To akwai su tun a zamanin manzon Allah. Allah ya ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, ba ka sanin su, mu ne muke sanin su. Wannan bayani ne game da gogewar su a wajen munafurci. Har Allah yake cewa manzansa, ya kai manzon Allah, ba ka sanin, ba ka iya gane irin wa'annan munafikan, duk da kaifin hankalinka da firasarka ba ka iya sanin su, saboda kai kana mu'amaltar mutane ne da zahirinsu, su kuma sun goge wajen iya munafurcin, sun goge wajen iya munafurcin, sun dage wajen bayyana wa mutane, bayyana a gaban mutane da sifa irin ta masu imani. Da haka ba a iya gane cewa su munafikai ne. Amma mu, in ji Allah, mu muke sanin su, nahnu na'lamuhum, mu muna sanin su. Allah kamar yana cewa li'annana la yakhfa alaina shay'un min zawahirihim wa bawatinihim, saboda mu ba wani abu da yake kuya a gare mu na zahirurrukan su ko baɗininnukan su. A nan muke fahimtar cewa wato a cikin almuhajirun wal ansar babu abin nan, almuhajirun babu munafiki, ana samun munafikai ne a cikin al'ansar. Wannan ayar ta tabbatar mana da wannan. A cikin almuhajiruna, waɗanda suka yi hijira suka boro garuruwansu suka dawo Madina, babu munafikai. Munafikai an same su ne a cikin mutanen Madina, 'yan ƙauyensu da 'yan birninsu. Wa inna ma kana nifaqu fi qaba'il al-ansar, munafurci ya faru ne a cikin kabilun al-ansar. Wannan kuma ya faru lokacin da addinin musulunci ya bayyana a Madina. Kabilun Ausu da Khazraj, Ausu da Khazraj suka shiga cikin musulunci. Sannan Madina ta zamo gari ga musulmi, ta zamo gida ga musulmi wanda suke samun kariya da ita, a nan suke shiga su fake. Sannan kuma daga nan suke kai farmaki ga duk wanda za su yaƙa. Ya zamo sun yi ƙarfi, sun mayar da Madina ta zamo daula ta musulunci. To mutanen Madina da yawa daga cikinsu wanda ba su yadda da musuluncin ba, amma kuma suna ganin musuluncin ya yi ƙarfi, in ba su karɓa ba za a zo a gano su, in an tashi yaƙar mushrikai za a haɗa hadda su. To sai suka zo su suka karɓi musulunci na ƙarya, suka karɓi musulunci. To haka wanda suke zagaye da Madina na Larabawan ƙauye, akwai waɗanda sun shiga musuluncin ne khaufan wa taqiyya, saboda jin tsoro da taqiyya irin na 'yan Shi'a. Shi yasa asalin Daular Farisa, wadda ita ce Iran, sun karɓi addinin musulunci ne da taqiyya, abinda suke kira taqiyya. Shi yasa suke ba ta ƙarfi taqiyyan nan, saboda musulunci ya fi ƙarfinsu. An shiga da ƙarfi an karya Daular Farisa. A da kamar irin su Amerika da Rasha ne tsakanin Farisa da Rum, amma sai ga musulmi sun zo sun karya wannan daular mai ji da ƙarfi, mai ji da isa. Wannan abin bai yi musu daɗi ba. Shi yasa to hanyar da za mu bi, in muka ce mu ci gaba da nuna cewa mu kafirai ne, za su ci gaba da yaƙar mu. Yanzu yanda za mu yi kawai mu mun ɗauki cewa mun karɓi addinin musulunci, amma za mu yi amfani da wannan damar wajen rusa musulunci. Ta ji mafarin musuluncin daular Iran. Daga ran suka karɓi musuluncin, suka karɓe shi kuma suka tura mutanensu suka je Madina, irin su Abdullahi bin Saba da sauransu, suka ƙirƙiro wannan fitintunu na kashe Sayyidina Usman da kashe Sayyidina Ali da sauransu. Suka ƙirƙiro wa'annan fitintunun wanda ake da su suka yi amfani wajen nuna cewa Abubakar da Umar ba mutanen kirki ba ne, sun ƙwace wa Sayyidina Ali matsayinsa, sun yi kaza. Su suka yi ta'assasa wannan abun. Sannan kuma za ka ga wanda suke wa wala'i su ne 'ya'yan Husaini, saboda Sayyidina Ali lokacin da aka ci Farisa da yaƙi, wato Sayyidina Husain lokacin da aka rusa Farisa aka ci da yaƙi, aka ci Farisa da yaƙi, shi Husain din ya samo wata bafarisa daga cikinsu, ya ‘yanta ta kuma ya mayar da ita matarsa. To ita ce ta haifi wa'innan zuri'a da 'yan Shi'a suke cewa su ne limamansu guda 12, saboda suna dangantuwa da 'yar Farisa wadda shi Sayyidina Husaini ya aura. Shi yasa ba kwa jin suna kiran Hassan, ba ka jin suna ya Hassan, ya Hassan, ko kun taɓa ji? Sai dai ya Husaini, kullum ya Husaini.
Saboda shi Husainin shi ya auri ‘yarsu, ‘yar Farisa, ita ta haifi kuma waɗannan limaman duka guda 12, daga zuri'anta suka fito. To ita su suke wa wannan wala'i. Duk wannan yana daga cikin abin da mutane ba su san da shi ba. Mafarin lalacewar addinin musulunci da gurɓacewarsa su ne waɗannan shi'a ɗin. Wannan shine abin da suke kira taƙiyya, ka ɓoye kafurcinka ka bayyana musulunci. Sunansa munafurci, amma su suna kiransa taƙiyya. Kana jin ɗan shi'a ya ce taƙiyya, to munafurci yake nufi, munafurci yake nufi. To waɗanda suke zagaye da Madina su ma akwai waɗanda suka karɓi musulunci da wannan taƙiyyar don saboda tsoro da kuma taƙiyya, amma kuma munafikai ne. To za mu zo mu ci gaba da bayani akan wannan gabar, yadda abubuwa suka zo suka faru. Allah subhanahu ta'ala kuma ya tona asirin wasu daga ciki, wa'insu kuma har suka gama munafurcin su suka koma ga Allah, ba amma san munafikai ba ne, sai an je lahira ne a gane ashe munafikai ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin munafikai, Allah kuma subhanahu wataala ya tsare mu daga wannan ɗabi'a ta munafurci. Da fatan abin mu faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.